بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 15 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 4 shekara 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Bakara, wanda a baya mun tsaya ne aya ta 228 a cikin Suratul Bakara, wanda a yau insha Allahu kai tsaye za mu ci gaba aya ta 229 zuwa 230 insha Allahu ta'ala. Faɗin Allah ta'ala yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما، فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Sai ya ce:
تلك حدود الله، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Fa in tallaqaha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Wa tilka.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan, at-talaqu marratan, wato saki guda biyu ne. Ana gane wannan? Wato nan ne iyaka sakin da aka baka dama a kansa, saki ne guda biyu. Idan aka wuce shi to an wuce me? An wuce iyaka, an ƙare, an gama. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan saki ya kai ɗaya, Ya kai biyu, to an zo lokacin da ko dai ka riƙe matarka da mutunci ko ka rabu da ita da mutunci. Ana ganewa? Amma an zo me? An zo iyaka. Ka riƙe matarka da daraja ko ka rabu da ita cikin mutunci, riƙon mutunci ko rabuwar mutunci, amma an zo ƙarshe. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta gare ku ku karɓi wani abu cikin abin da kuka ba su. Ana ganewa? Ka bullo da wata dubara da za ka matse ta don ka karɓe wani abu cikin abin da ka bata, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah. Sai dai ko idan an ji tsoron cewa matan nan fa ba ta Allah ba ce, kuma dai ba za ta bi Allah ba. Fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan an ji tsoron cewa matar da mijin zaman nasu ba bin dokokin Allah ciki, to daga nan fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi a kanta cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Dan ana ganin cewa ita da wanda ke tare da ita ba za a bi dokoki ba, ba za a bi Allah ba, to ana iya yin wani tsari ta fanshi kanta ya zama ta huta. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan su ne dokokin Allah, kada ku ƙetare dokokin Allah. Wa man ya ta'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Waɗanda suka ƙetare dokar Allah, suka ɗoro akan son zuciya, waɗannan su ne azzalumai. Fa in tallaqaha, to bayan saki biyun can idan ya ƙara sakinta, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Daga nan ba ta halatta gare shi har sai ta auri wani mijin daban. Hatta tankiha zaujan ghairahu, sai ta auri wani mijin. Bi ma'ana aure tsakaninta da shi ya me? Ya haramta. Yanzu ta shiga cikin matan da suka haramta gare shi ta hariman mu'akkatan, haramci na lokaci, sai idan aure ya shiga, bayan auren ma sai wani darasi ya shiga. Ana gane wannan ko? Wannan shine ainihin ka'ida din. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Wannan su ne dokokin Allah wanda yake bayanin su ga mutane da suke sani, wato mutanen Allah wanda suka san dokokin Allah. Idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi babban malami a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa qasr talaqat ala thalath, yanzu an iyakance saki daga uku. A baya mun karanta da ku mutum yana iya sakin matarsa ko sau 100 ya so, ko sau 1000 ya so, ko nawa ya ga dama, ya saki ya mayar, ya saki ya mayar. Kaga abu ya koma mai wasa ko? Tunda ba ya da ka'ida, ya saki ya mayar, haka za a yi ta yi, a saki a mayar. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ka'ida, shine ce qasru talaqati ala thalath, an iyakance saki a uku. Wa bayanun raja'iyyati wal ba'ina, kuma wannan aya za ta yi mana bayanin matar da tana iya dawowa da kuma wadda alba'ina, wato sakin da ba kome. Ana ganewa ko? Sakin daga shi sai haƙuri. Akwai wani saki wanda daga shi sai me? Sai haƙuri, an riga an kai ƙarshe. Imamu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce at-talaqu marratan, zahirin wannan aya anna talaqa kullahu munhasirun fil marratayn. Duk wanda ya kalli wannan aya to zai ga cewa an iyakance saki ne guda biyu, domin an ce saki saki biyu ne. At-talaqu marratan, saki sau biyu ne. Saki sau nawa ne? Sau biyu ne. Marratan, marra, marratan, to saki sau biyu ne. Walakinahu ta'ala bayyana, Allah ta'ala ya bayani annal munhasira fil marrataini huwa talaqu alladhi tumlaku ba'dahu ar-raja'a. Allah ta'ala ya yi bayanin cewa daga wannan saki da aka ce guda biyu ne, su ne sakin da kake mallakar dawowa, sakin da wanda ya yi shi ya mallaki ikon dawo da mace. A karatun baya bayani ya gabata cewa in dai saki raja'i ne, sakin da za a iya dawowa ne, to ba wanda ya kai miji ƙarfi a cikinsa. Ana ganewa? Shi ke iya cewa na dawo da ke, Ta dawo, duk duniya ba wanda zai ce bata dawo ba, daga ciki hada babanta. Ai mun ji wannan abai ko? Bai isa ya ce a mu ba mu yarda ba. Kuma in ya ɗaura mata aure haka nan ya ɗaura aure kan me? Kan aure. Mujarradin cewa ya dawo da ita, ta riga ta zama matan aure a sakin da ake iya me? Ake iya dawowa. To bayanin da shi Imamu Shankiti yake yi, yake bayani cewa yanzu wannan aya ba wai tana nuna maka wanda ya ji ayar cewa at-talaqu marratan, musamman in aka samu masu bin sigar Larabci kawai, ko cewa saki saki biyu ne, zai ɗauka daga su an gama saki ne. Sai shi Imamu Shankiti yake mana bayani cewa ba haka ake nufi ba, ba hakan ake nufi ba. Abin da ake nufi at-talaqu marratan, sakin da mutum ya iya dawo da matarsa, sakin da yake da ikon dawo da matarsa saki biyu ne. Jama'a muna gane wannan? Wanda Allah ya bashi dama guda biyu ne. Idan aka kai na uku, waccan dama da wancan ƙarfi da yake da shi na cewa na dawo da ke ta hanyar tasirihi ƙarar, ya ce na dawo da ke, ko ya ce kai mun ruwa, ko ya ce kawo mun abinci, ko ya wata kinaya, wato sakin wata magana da ke gwada ya dawo da ita, aikin da ba mai yi sai matarsa. Ana gane wannan ai? Aikin da ba mai yi sai me? Sai matarsa. Yauwa, idan da zai zo ce wance e zo ki min tausa, zo ki min massage, me wannan kalma take nufi? Ya dawo da ita, don ba mai wannan aiki sai wa? Sai matarsa. Ita kuma idan tana da karambani sai ta yi dogon baki ta ce ni matarka ce, kaga sai rai ya ƙara ɓaci. Ya ko ba haka ba? Yawwa, ni matarka ce. Amma in ya ce zo ki mun tausa, kai mun ruwan wanka, zo ki mun abinci, ko da wasu kinayat da ake da su daban-daban wadda ke nuna an dawo da matar, to sai ta gode wa Allah, ta ce to alhamdulillahi tunda an ce in kai ruwan wanka, ko alhamdulillahi tunda an ce in yi kaza. Jama'a muna gane wannan? To wannan shi bayanin Imamu Shankiti cewa at-talaqu marratan, sakin da bawa, sakin da musulmi ke da iko a kansa na ya ce ya dawo da mata guda biyu ne. Jama'a mun gane wannan? Yake cewa allazi tumlaku ba'dahu ar-raja'atu la mutlaqan, ba ana nufin wannan saki daga shi an kare ba. To wannan ya gwada cewa zalika bi dhikrihi at-talaqata thalithatu allati la tahillu ba'daha al-muraja'atu illa ba'da zawj, domin an ambaci sakin da daga shi ba za a iya dawo da mata ba sai ta yi aure, illa ba'da zaujin. Ana ganewa? Sai bayan wani miji ya shigo, idan da rabo, idan aka yi sa'a ta yi aure gidan mijin da ya iya riƙon mace, sai ma ta manta da kai. Ya ko ba haka ba? Ya zama ba ma magana ka ake ba. Akwai mutumin da idan mace ta je hannunsa ba ta fita, sai dai mara rabo. Idan mace ta je hannunsa, dan ya iya riƙon mace. Ka san mu maza kala kala ne. Akwai wanda Allah ya sa ya iya riƙon mace, musamman irin mazajen nan da ake ce mijinta ce. Mata suna son irin wannan miji. Mijin hajiya ba, mijin hajiya, kai mata suna son mijin hajiya. A ce kai kawai ba ka da ta cewa sai abin da ta ce. To irin wannan mijin, kai mata suna buƙatar shi. Jama'a muna gane wannan? Mata suna da buƙatar mijin da zai zama musu wato kamar raƙumi da akala. Suna son haka nan. To don haka in ta dace da irin wannan miji, to kai sai dai ka yi haƙuri, domin an riga an wuce ɓangaren ka yanzu, an riga an sallame ka. To shine Allah ta'ala sai ya ambaci sakin da daga shi an gama saki, sai ce fa in tsallaqaha, idan ya ƙara sakinta bayan biyu. Ana ganewa? Fa in tsallaqaha, in ya sake sakinta bayan almarratan, bayan saki biyu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, daga nan ba ta halatta gare shi sai ta auri wani mijin. Jama'a muna gane wannan? Wannan karatu za a yi shi kuma zai wuce, amma shawarar da nake ba 'yan uwa musulmi, duk wanda yake da aure ya je ya zauna, alal aƙalli ya karanta babin aure da babin saki a gaban malami, ya yi karatun da ba na sauri-sauri ba irin wannan babin aure da babin mai saki, zai taimaka maka auren sai ka fi jin daɗinsa. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. So don haka Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa in tsallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Sai ce fa in tsallaqaha, idan wancan ɗaya mijin shi ma ya sake ta, ita ko ta haɗu da sake-sake, fala junaha alaihima, ba laifi.
An gane ai? To nan malam, wani iri a ce a sake ta ɗaya, a sake ta biyu, a sake ta uku, ta je wani gida ta aure, shi ma ya ƙara sako ta, ai ta haɗu da me? Ta haɗu da sake-sake ko? To kaji alama ce ta matar ba ta da kirki. Ana gane wannan? Yawa, ko kuma ta haɗu da namiji mara addini da farko, ko dai ita ba ta da kirki, ko ta haɗu da namiji mara addini wanda in ya tashi saki zai saki cikin haila, in ya tashi saki zai saki ba cikin tsarki ba, in ya tashi saki baya kallon iyaye, bai kallon darajar kowa, kawai sakin yake yi. Don an haɗu da irin wannan namiji, to kun ga an haɗu da mutum mai wauta. To ita ko wauta, duk wanda ya haɗu da mai wauta sai ya yi haƙuri. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To daga nan idan wancan ɗaya mijin shi ma ya sake sako ta, fala tahillu ko fala junaha alaihi ma an yataraja'a, ba laifi su dawo su na farkon nan ko, wato wancan haɗi na farko ba laifi a dawo a ci gaba da me, in zanna an yuqima hududallah, idan suna da tabbas cewa lallai wannan karon za a bi Allah, domin Allah baya son a kama addini da wasa ko a yi a saki, a yi a saki, a'a, in sun tabbatar dawowar za ta zama alkhairi, ba laifi su dawo. Jama'a muna fahimta? In ko babu alamun cewa dawowa za ta zama mai, za ta zama alkhairi, ko za a bi shari'a, to aula a bari. Abin da zai fi dacewa shine me? A bari. Da haka yake cewa ina ne an yuqima hududallah wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Wannan dokokin Allah ne yake ainihin bayyana su ga mutane, wato wanda suke sani. Allah ta'ala yana bayanin dokokinsa ga mutane, ko ka ce ga malamai, ko ka ce ga masana, da waɗanda suke mai da hankali kan sanin ainihin dokokin Allah ɗin. To wannan kenan. To sai yake cewa faɗin Allah ta'ala, fa in tsallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, wa ala hadha alqawl fa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya faɗi a baya can, au tasrihun bi ihsan, ko ya zamanto mutum ya rabu da macen ta hanyar kyautatawa, ya zama ko dai ya riƙe ta a saki biyun nan, ko ya rabu da ita rabuwa ta me, ta kyautatawa. Akwai mutanen da za a samu aure ya rabu, aure ya mutu, amma mutunci yana nan. Ana ganewa? Kuma haka ya kamata. Aure ya mutu amma mutunci yana nan, tana ganin darajarsa, yana ganin darajarta. To wannan shi ake so. Hatta yara sun fi samun natsuwa. Ana gane wannan? Maimakon a ce yaƙi ake da juna. Wasu idan sun rabu sai a ci gaba da tsula rashin mutunci. Bayan rabuwa fa sai a ta tsula wa juna rashin mutunci, rashin arziki da rashin kyautawa. A duk inda ya zauna sai ya soke ta, ai mutumiyar banza ce. Yaranta suna ji ana ce uwarsu mutumiyar banza, ko kuma ita uwar tana gaya wa 'ya'yanta ubansu mutumin banza ne. Jama'a muna gane wannan? To kaga yanzu wannan yara za su tashi ba tarbiyya, ko dai ba su ganin mutuncin uba ko ba su ganin mutuncin uwa. Kaga yanzu sun taru sun kashe 'ya'yansu, sun rusa tarbiyyar 'ya'yansu sakamakon rashin mutuncin su su. Jama'a muna gane wannan? Sun jefa yara cikin halin kakanikai. Mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam na Abdullahi Nasih Ulwan ko, ina kyautata san shine ya Tarbiyatul Aulad, mujalladi 2 kenan. To a ciki, daga cikin abin da ya kawo abubuwan da ke rusa tarbiyyar yaro, na farko sai ce at-talaq, saki, mutuwa aure tsakanin uwa da uba. Ba abin da ya fi lalata tarbiyyar 'ya'ya kamar mutuwar mai mutuwa aure tsakanin miji da mata. Yaro nawa ne ya fashe ya bar gida saboda an saki uwar shi, ya bar gidan? Jama'a muna gane wannan? Shi yasa kaga iyayenmu suke yin haƙuri. To amma matan yanzu su kuma haƙuri da su yana da wahala, sai waɗanda Allah ya shirye da su. Mata su suke ba da gudunmuwa kusan kaso 70 ko 80% na mace-macen aure saboda rashin bin ka'ida. Jama'a ana gane wannan? Saboda rashin bin ka'ida. Yau da za a tambaye mu a wannan taron gaba ɗayan mu a cewa ya taɓa jin ranar da mahaifiyarsa ke gardama da mahaifinsa, har masu shekaru sai su ce maka ba su taɓa ji ba. Ko masu shekaru a nan, misali muna dattijai a nan, zan iya gani ɗaiɗaikun dattijai irin su honorable gashi da dai sauran dattijai ga su muna iya gani kamar baba nan da dattijai, a cewa ya taɓa ganin mata tana gardama da miji shekaru 40 baya, 30, 35? Babu. In ma suna faɗa a ɗaki ba wanda ya sani.
Jama'a, muna ganewa? In ma ana samu, sai ka gaba wanda ya sani. Amma yanzu fa za ka iya ganin mata da miji suna dan ba titi. Musulmai fa nake magana, ba ina magana arna ba, su dama ba wani abun nan kansu, arna sunan su ma, ko ba haka ba? Musulmai, mata da miji suna dambe a titi, ko namiji zai fita, mace ta fito ta cikume shi. Yanzu ya za a ce ba zai sake ta ba? Eh, mace tana iya kama rigar namiji ta faɗa da shi, ya za a ce ba zai sake ta ba? Saboda bata samu tarbiyya ba. Na yaran naku babu proper upbringing kuke cewa ko? Yawa, ba a samu tarbiyya ba. Ya kamata a gwada wa mace cewa ibada zaki. Uba ya zauna da yarsa ya ce, ke, duk abin da zaki buƙata a duniyar nan Allah ya bani, gurgudu ina iya baki, inda zaki zauna, abin da zaki ci, abin da zaki rayu. Amma wannan auren shi kaɗai ne abin da zaki samu a auren nan ban da shi, shine Aljannatul Firdausi. Ana ganewa? Ya ta ji wannan daga bakin babanta: duk abin da kike so a duniya, ci da sha da wurin zama da komi, ina iya baki, ina da shi. Amma akwai abin da ba na iya baki, sai ta hanya aure zaki samu, shine aljanna. Don haka yanzu wannan auren, in kina son raina ya mun daɗi, idan kina so in zauna lafiya nan duniya, in samu zaman lafiya a lahira, ki biyayya ga mijinki. Ki ɗauka ni ba komai ne ba, mijinki shine komai. Idan na ce eh, ya ce a'a, magana shi ce magana. Ka nuna mata cewa ba ka da buƙatar ta, zaman auren kake so ta yi. To in Allah ya yarda, da wannan nasiha ta ka sai ai sa'a ta zauna zaman aure. Kenan an samu me? Tarbiyya. Kuma ka riƙa lekowa yau da gobe, kana gano me matsala, kana warwarewa, domin haka manzon Allah yake yi. Da yake tana gidan aure, shi ke zuwa gidan auren, yana bibiya al'amura, inda ya gaba daidai ba ya gyara. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaunar da diyarsa a gidan aure. Duka diyansa babu wadda ba a ji daɗin aure da ita ba. To kaga kenan idan mu Ahlus sunna ne za mu yi koyi da Annabi, mu ma ya kamata mu yi? Ba mutum ya riƙa kumbure kumbure ba yana jira a zo wurin shi. A'a, kai din ka ji lokaci bayan lokaci, ko ba kullum ba, ka samu ka ji yaya za a yarinya ta biyayya aure. Mace macen aure, kamar da nake yawan faɗi, ya yi mana yawa, musamman arewacin Najeriya. Allah ya gyara zukatanmu. Wasu daga cikin malamai suka ce a talaqatu thalithatu hiya al-madhkuratu fi qawlihi, saki na uku. Wani zai ce ai saki biyu aka ce, ina na ukun? Suka ce shine faɗin Allah ta'ala da yake cewa aw tasrihun bi ihsan, ko ka sallame ta da kyautatawa. An gane wannan ko? Wani tambihi da malamai suka yi cewa zakara ba'dul ulama anna hadhihi al-ayat al-karima allati hiya qawluhu ta'ala. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan aya at-talaqu marratan yu'khadhu minha wuqu'u talaqi thalathi fi lafzin wahid. Da wannan aya aka gane duk wanda ya kato bara, idan aka samu wawa sai ya saki uku lokaci ɗaya, to sakin ya saku, ya yi wauta. Da yawa za ka ji mutum yana kira, "Assalamu alaikum ustaz, kana lafiya? Kwana biyu ka ai ina ta so in zo in gaida kai ustaz." Ƙarshe sai ka gane ƙarya yake, ba so yake gaida kai ba. Ya saki matar shi ne saki uku, yayi ka tobara, yana nema ka zo ka halatta mai ya mai da abin shi. Kai da zunubi, shi da samun mata. Ko ba shine ba? Lokacin da ya sakin bai san ustaz ba, bai san ustazu ba. Jama'a, kuna fahimta wannan? Kaga wauta ne, yawa kansa wauta. Abinda Allah ya baka dama ya yalwata maka, za ka yi shi lokaci bayan lokaci, za ka yi a hankali, sai idan ya gagara. Allah ya baka wannan dama, sai ka rushe damar Allah. To yanzu ustazu ne zai baka damar da ka rushe wadda Allah ya baka, ko ya za a yi? Eh, na wancan karin magana, ina jin Misarawa ke da wannan karin magana ko? Wai idan ka taɓa rikici, mene za a ala raqabati alim ko malai kuke ce? Yawwa, watsala salim. Eh, ka jefa, idan ka nemo rikici, ka jefa wa malami, kai ka fita salin alin, ka fita lafiya. Ka ji mugunta, ka jefa wa malami. Lalle malamai sun yi gaskiya suka ce ajra'ukum alal futiya ajra'ukum alal nari. Allah tsare mu daga yawan irin wannan fatawa. Jama'a, Allah ya baka dama, matarka ce, idan abubuwa sun gagara a rabu a hankali, a rabu a me? A hankali. Malamai suka ce tunda Allah ya ce at-talaqu marratan, wasu daga cikin malamai suka ce wannan ya gwada maka cewa idan mutum ya afka saki uku lokaci ɗaya, duk sun tafi gaba ɗaya, kibiyoyin uku sun tafi, kuma kowace kibiya ɗaya ta yanke igiya ɗaya, don haka ya zube da mata. Ana ganewa? Yawwa.
Don haka sai je kama kame kame, isan yadda zai yi, ya shiga wannan gida, ya ga wannan limami, ya je wajen wannan wanda ya daɗe bai gaida ba, sai ga zo gaida shi. Wallahi akwai mutanen da kowa ya suka gani ka san akwai matsala, musamman in kai mai wa'azi ne, da kaga wayar wasu mutane ka san akwai trouble, akwai matsala. Haka nan kawai ba su kiranka, haka nan kawai. Amma in mutum ya saba kira yau da gobe, ko da matsalar ta zo ba a damuwa. Akwai wanda da kun gaisa ce, kai, ai na kwan biyu ban gaishe ka ba, ta to na gode, na gode ce kuma dama akwai eh yaya. Wannan magana ta biyu ita ce dalilin kira. Wancan kawai shimfiɗa ce da dubara da jidali irin na mutum. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa ashara al-Bukhari bi qawlihi, Imam al-Bukhari har babi ya kulla, ya ce babu man jawwaza talaqa thalatha. Imam al-Bukhari ya ce babin da ke magana kan malaman da suka zartar da saki uku, waɗanda suka tafi akan zartuwar saki uku, saboda Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wa zahiru anna wajha dilalati al-murad inda al-Bukhari huwa ma qalahu al-Karmani. Suka ce wannan magana ce ta shi al-Kirmani cewa Allah ta'ala ce at-talaqu marratan, alimna anna ihda al-marratayn jama'a fiha bayna at-tatliqatayn. Shi al-Kirmani ya ce to ai daga jin Allah ce at-talaqu marratan, to ya nuna maka cewa sakin farko mutum ya fara afka kibiya biyu ne lokaci guda, saki biyun ne ya saki gaba ɗaya lokaci guda. Da ya saki guda, wato saki biyu lokaci guda. Wa idza jaza jam'u tatliqataini, idan ya halatta ai saki biyu lokaci ɗaya, dufa'atan wahida, lokaci guda kenan, jaza jam'u thalath, ya halatta kenan ai saki ukun gaba ɗaya. In dai saki biyu lokaci ɗaya sun zartu, to saki uku lokaci ɗaya sun zartu. Jama'a, muna gane wannan bayanin shi Alkarmani. Sai dai an samu raddi daga Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Allah ya ji kansa. Ibnu Hajar ya ce wannan magana akwai abin dubawa, kiyasun ne ma'aujudul farik. Wannan kiyasi ne kawai idan ba dalili ya kawo ba. Ana ganewa, shi kan shi Karmani din da Imamul Bukhari ya yi ishara zuwa gare shi kansa ya kawo kiyasi ne ma'aujudul farik. Magana dai a taƙaice ba haka yake ba. Shi Imam Ibnu Hajar al-Asqalani ya sanya wannan aya da suka kawo ta a talaqu marratan, ya ce dalilan ne linaqi da zalika, dalili ne ma na kishi abin da suke faɗi. Idan aka ce marratan, ya nuna maka marra ne ba da marra. Don abin da aka ce sau biyu, ya nuna sau ɗaya za a yi kuma a sake yi sau ɗaya. Jama'a, muna gane wannan? Sau ɗaya za a yi kuma a sake yi sau ɗaya. To wannan kenan. To idan mun wuce wannan, yake cewa la yakhfa adamu zuhurihi, walakin na ƙauna al-ayati la dalila fi ala wuqu'i thalath bi lafzin wahid. Duk da cewa a ayar babu hujja da ke gwada maka saki uku ya zartu da lafazi guda, la yunafi an taquma ala zalika adilla. Wannan baya hana a samu wani dalilin a wani wuri da ke nuna afkuwar saki uku lokaci ɗaya. Sai dai ilam anna min adillatil qa'ilina bi luzumi thalathi mujtami'a. Ka sani ya kai dan uwa, yana daga cikin hujjojin waɗanda suke cewa saki uku lokaci ɗaya ya afku, sun kafa hujja da wani hadisi na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, wanda hadisi ne tabbatacce ta kissan li'ani da aka yi tsakanin Umair al-Ajlani da matarsa. Ana ganewa ko? Wanda li'ani shine miji ya ce matarsa ta yi zina, ko ba shine ba? Ta yi lalata, ta ce ita kuma ba ta yi ba, sai a zo ta rantse ya rantse. Li'anin yana cikin Suratun Nur, idan muka ɗauko zai ci lokacin mu, ai mun gane. Wanda idan aka zo ƙarshe ta ce Allah, in ƙarya take Allah ya tsine mata kaza kaza, shi ma ya ce in ƙarya yake fushin Allah ya tabbata shi. Ba shine ake li'ani ba idan an samu jifa tsakanin juna? Jama'a, muna gane wannan? Mutum ya yi taka tsantsan, musamman lokacin da ake shari'ar musulunci, ka yi taka tsantsan da jifan mace da alfasha. Su kuma mata to su taka tsantsan da yin abin da zai iya gwada cewa akwai lauje cikin naɗi. Na farko dai, mace mai yawo ko ina ta je, sannan in ta je yawo ta shiga wannan gida ta fita wannan gida, kaga wannan buɗe ƙofa ce miji ya zarge ta. Daga ciki, shigo da mutumin da ba ya da hurumin shigowa ɗakinta ko gidanta, domin daga cikin haƙoƙin miji akan mata, to kar ta shigo da wani gidansa.
Ko kar ta shigo da wani gidansa wanda baya so, ba haƙƙinsa ba ne wannan. So kaga shi yasa babban matsala na aurar da zawarawa ba, shi ma taimako ne. Taron bikin aurar da zawarawa taimako ne, amma bai taimaka mana sosai kamar mu ɗauki al'ada irin ta mutanen Sudan, wanda za a ce mutum zai yi aure da wata 3 dole sai ya tafi wata mu'assasa ko wata ƙungiya ta wayar da kan mutane akan aure ko wayar da mace akan aure. In ma ba ta da wannan certificate ɗin, su malaman ba za su ɗaura mata auren ba. Wannan wata 3 za a koya mata magana da miji, za a koya mata abinci, za a koya mata rangwada, za a koya mata haƙoƙin miji. Jama'a muna ganewa? Ko da a taƙaice ne, kaga za ta zo cikin auren ala basiratin, tana mai sanin abin da take yi. Jama'a muna gane wannan? A kashe kuɗin da ake aurar da zawarawa akan wayar da su saboda kada auren ya mutu, shi ya fi alkhairi a ba su su yi aure da jahilci a sako ta, wani ya aura da jahilci ya sako ta, wani ya aura har ma ta saba da haka. Wasu lokuta idan mace ta saba da yawo tsakanin maza, ba ta haƙuri da namiji ɗaya. Jama'a muna ganewa? Ba cewa muka yi aurar da zawarawa laifi ba ne, amma da za a yi amfani da kuɗin da ake kashewa wajen aurar da zawarawa, a yi amfani da kuɗin wajen wayar da kan zawarawa ɗin. Jama'a muna ganewa? Tun ma suna 'yan mata a fito da wannan tsarin. Dole ne wadda diyarsa za ta yi aure sai ya kawo ta, a yi amfani da tsofaffin mata ƙwararru waɗanda suka san shige fice na aure. Wani karatun ba a littafi yake ba, a ƙwaƙwalwa kawai yake. Ana ganewa? Wani karatun experience ne kawai, bayani ake buƙata, ba a littafi yake ba. A zaunar da ita dirshan, a koyar da ita abin da ya zama wajibi ta sani kafin ta shiga mu'amala aure. Idan da za mu yi wannan tsarin, musamman mu Hausa Fulani, mu ne aure bai cika daraja ba a gurinmu. Duk wannan rikicin da ake na zawarawa ba kan gado ya fi yawa cikin Hausa Fulani. Jama'a muna gane wannan? Ya fi yawa cikin mu Hausa Fulani. Kuma dole mu gaya wa juna gaskiya. Ba zai yiwu mu ƙi gaya wa juna gaskiya ba, dole mu faɗa wa juna gaskiya. Wannan matsalar ta zawarawa, akwai matsalar iyaye ciki. Uba daga zaran yarinya ta zo ta ce mai kaza, sai ce yi zamanki, saboda ba uba ba ne na gaske, uba ne shirmammen uba wanda bai da hankali cikakke, sai dai hankalin nashi sama sama ne. Shine yarinya za ta zo ce zauna, kaga ba hankali. To kuma in ka riga ka koya mata haka, da wuya ta zama aure. Kana uba, yarinya ta zo yaji ka ce ki zauna, to baka cika dattijo ba, baka cikin dattawa. Ana gane wannan ai? An ma samu waɗanda ba masu ilimi ba sun yi bajinta, sun yi abin a zo a gani. Ba masu ilimi ba ne, amma sun yi abin a zo a gani wanda suka cancanta duniya ta koyi da su. Akwai wanda ba zan kama sunan shi ba, ana ganin yana daga cikin lalatattun mutane. Diyar shi ta zo wai tawo yaji, ce wancan aka ce ai tawo yaji, ya ce to ku ba ta ɗaki, sai ita ma a riƙa shiga ɗakin ta ina kwana. Ai nan da nan ta ɗau gyalanta ta gaba. Jama'a muna gane wannan? Akwai wanda zai kori yarinyar, in ya kore ta koma gida sai ya biyo gidan. To kaga wannan dattijo kenan. Shi zai zo ko ya kira mijin cewa da Allah in ka samu lokaci ina son ganin ka. Ana gane wannan ai? Ai yana da wannan iko, uba ne shi. Amma idan aka ce yarinya ta bar gidan aurenta ta je gidan babanta, sai ce ta zauna, ƙarshe ma ya fara zagin mijin a gabanta, malam an samu matsala. Yana aibata, dama na sani dan kaza kaza ne, zan yi maganinsa, zan gwada mai ni wane ne a garin nan. To kai wane ne? Ai da sai ka auri ɗin taka tun da ka isa. In dai wani ne zai aure ta, to dole ka haƙuri da shi. Ya kamata mutane mu gyara mu'amalar mu, mu gyara mu'amalar mu. Sirikinka ɗanka ne. Wanda ya auri ɗiyarka ka mai da shi ɗanka. Yadda ba za ka wulaƙanta ɗanka na cikinka ba, kar ka wulaƙanta sirikinka. Duk wanda ya auri ɗiyarka ya zama ɗanka, ko da auren bai surviving ba, bai ci gaba ba, ya zama mai ɗanka. Kuma shi bai isa ya ce kai ba ubansa ba ne, sai dai idan kai kake so ka mai da shi ya tashi daga matsayin ɗa ya dawo abokin faɗa, to kana iya ba. Ɗanka ne da kake da ikon ka tsawata masa, kai masa faɗa, amma kana iya mai da shi abokin faɗanka kuma. Kaga yanzu ka faɗi ba nauyi, ko ba haka ba? Wanda da yawa daga cikin iyaye suna wannan. Wata kuma akan samu matsala auren shine uwa mace. Muna ganewa? Uwa mace. Akwai uwaye da ake samu su mai da matar ɗansu kishiyoyinsu. Matar ɗanki wai ita ce kishiyarki, saboda rashin girma da rashin sanin darajar kai. Matar ɗa ba kishiyarki ba ce, ɗiyarki ce. Yadda kuma aka ɗauko wannan aka kawo maki, ke ma fa haka kika ɗau ƴarki kika kai wani gida. Ko kina so a wulaƙanta ƴarki a wani gida? Kina son wata sirikar ta takura wa ƴarki?
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan irin abubuwa yana da kyau mu kiyaye su. To amma dai a je a dawo, matsalar da ake samu tsakanin aure, muna cewa mata sun fi ba da kaso mai tsoka na ainihin gudunmuwa. Allah ya gyara zukatanmu. Wayanda suke cewa saki uku da kalma ɗaya cewa ya zartu a saki uku, sun kafa hujja ne da wannan hadisi na shi Umair al-Ajlani, wanda suka zo da matar shi suna rigima wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rantse, matar ta rantse. Wanda daga ciki yake cewa kazabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha, in na ci gaba da zama da ita aina mata ƙarya. Kenan ya nuna ƙarya nake, ba fasika bace. Ana ganewa? In har na ci gaba da zama da ita, to ya gwada lalle ba ma fasika bace. Don haka daga nan ma fa tsallaka ha salasan, a nan gaban Annabi ya sake ta saki uku, qabala an ya amurahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafin Annabi ya umarce shi bi talaqiha. Idan kana jin zafin kai, an yi in zafin kai da yawa. A gaban Annabi ya katobara, ga wata rigimar, sannan ga wata ya tambaro. Ana cikin wata ya tambaro wata, ya sake ta saki uku nan take gaban Annabi, bai wata wata ba. Ibnu Shahab yake cewa fakanat sunnatul mutala'inain ko sunnatul mutala'inain, wannan shine sunna wajen waɗanda suke li'ani, wato saki uku, saki ya zama saki nawa? Saki uku, babu kome. Hadisin da yana cikin Bukhari, hadisi na 7304, yana cikin Muslim, hadisi na 1403. To hujjar da suka kawo cikin wannan cewa annahu auqa thalatha fi kalimatin wahida, ya saki matar saki uku a kalma ɗaya. Aka ga saki nawa yayi? Saki uku yayi, kuma a gaban Annabi yayi, kuma da kalma ɗaya. Walam yunkirhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai masa inkari ba. Annabi bai ce me yasa kai saki uku ba. Jama'a, muna gane wannan? To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin abubuwa ne a hankali. Tunda yanzu ana kan matsalar li'ani ne, to ba za a saki matsalar li'anin ba kuma a dawo magana saki uku. Jama'a, kuna ganewa? Tunda ana maganar rantsa-rantsa ne tsakanin wa? Tsakanin mata da miji. To za a tsaya kan topic ɗin da ake magana akai, kar a tsallaka a tafi wani sabon mai topic wanda za a tashi daga wannan kuma maganar ainihin muhimmiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komi ba. To sai dai waɗanda suka saba ma wannan fahimta, masu cewa saki uku a kalma ɗaya bai saku ba, suka ce a'a, bi annal mufaraqata waqa'at bi nafsil li'ani, ai tun ma kafin ya sakin, sakin ya riga ya saki kansa tun daga lokacin da ya rantse ta rantse, aure ya mutu. Dama ba aure, li'anin ya tsinke auren. Tsinkakkan igiya kaga ba sai ka tsinka ta ba, dama ta riga ta me? Ta tsinke. An gane magana ai? Mu gane me hujjar su. Suka ce a'a, saki ukun sa ba shi ya kashe auren ba, rantsuwar da suka yi ita ce ta kashe auren. In ya rantse ta rantse, automatically aure ya mutu. Ana ganewa ai? Aure ya riga ya mutu da kanshi, kuma mutuwar da ba dawowa har abada. Ba za su sake dawowa ba, ba za su sake aure ba. Malamai suka ce ko su biyu suka rage a duniya, sai dai su yi ta kallon juna, amma aure ya riga ya ƙare da wannan li'anin da aka yi. Tun da aka riga aka yi li'ani kuma an yi shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, aure ya riga ya mutu. Da haka batun ya ce wai ya sake ta, tahsilul hasil kenan, ko ba haka ba? Kamar rana ta fito ne, ka zo ka ce rana ta fito, to wa kake faɗa mawa? Ai kowa yana gani, ko ba haka ba? Rana ta riga ta me? Ta fito, ba buƙatar ka ce ta me? Ta fito. Idan ma ka yi amfani da wannan miyan naka da ka ce rana ta fito, ka yi amfani da shi ka ce subhanallah, ya fi maka amfani. To ko ba haka ba? Yawwa, amma abin da gashi kowa yana gani, sai kuma ka ce ai gashi. To shine abin da yayi na wannan saki uku. Hujjan masu cewa saki uku a kalma ɗaya bai sako ba, yace falam yusadif tatliqahu thalatha mahallan, dan haka saki ukun shi bai ma samu wurin zama ba, wato saki ukun da yayi bai samu mahalli ba. Hakanan hadisi da aka samu daga shi Mahmud ibn Labid al-Ansari, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari an rajulin dallaka mar'atahu thalatha tatliqatin jami'an, labarin wani mutumin da ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya. Shi Annabi labari aka kawo masa, wancan a gaban shi aka yi. Ana ganewa? Magana ta riga ta wuce, doguwar magana ce, mun takaita ta ne. To yanzu wata sabuwar magana ce aka zo wa Annabi labari cewa wane wane, ko akwai wani mutumin da yawa matarsa Na sake ki saki uku lokaci guda. Faqama ghadban. Annabi ya miƙe cikin fushi, annabi ransa ya ɓaci. Idan ransa ya ɓaci ana ganin jijiyoyi a wuyansa, ana ganin idanun sun canja. Annabi ya miƙe tsaye, wa qala, yake cewa: ayul'abu bi kitabillahi azza wa jalla wa ana baina azhurikum? Gani ina tare da ku amma ana wasa da Qur'ani. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن.
Sai ya ce:
فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Wa jazakallahu khairan. Dan ina bar Allah ma zai miƙe ni. Iya nan ya ishe mu. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu. Ka ji magana. Da wa ake magana? Da Annabi Muhammad, mai gidanmu gaba ɗaya. Ana magana da shi amma ana faɗa mashi ne ya faɗa mana. Shi aka kira sai aka ce: idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki mata, fatalliquhunna li iddatihinna. Umarni ne ku sake su akan gabar idda, ku sake su a gabar da idda kawai za su hau kan idda ne kai tsaye. Wa ahsul idda, kuma ku kiyaye mai iddan macen. Wannan umarni ne ai, kuma dole ne a bi umarnin. To yau ga wani ya ƙi bi. Gashi ayar da muke kai, at-talaqu marratan, saki saki nawa ne? Sau biyu ne. Duk abin da aka ce marratan, ɗaya bayan ɗaya. Duk wannan umarni ne nawa? Na Allah. To yau gashi wani ya tsallaka wannan umarnin, sai labari ya kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi fushi, ransa ya ɓaci, kuma ya nuna ɓacin ransa. Hatta qama rajulun, sai aka samu wani ya miƙe ya ce: ya Rasulallah, afala aqtulu? Izini kawai nake nema in fille masa kai, ya cancanta aka ce shi. Ce a'a malam, akwai mazaji, kuma da an ba da izinin da fille mai kai. Ce a'a. Annabi ya nuna ɓacin ransa akan wannan aiki da aka yi wanda bai dace ba. Hadisin yana cikin Takhriju Mishkatul Masabih, hadisi na 3227. Ya jama'a, duk abin da ya fusata Annabi Muhammad ya gwada maka wannan abin babban abu ne. In dai abu Annabi ya fusata, duk halittun Allah ba mai haƙurin manzan Allah, ba mai haƙurin manzan Allah. Amma abin da ya fusata shi, ka san ba ƙarami ba ne. Kenan Allah yana fushi idan ana yin saki uku. Wannan na iya zama dalilin da za mu shiga masifa. To yanzu saki uku sau nawa ake? Da yawa. Na je sulhun aure, mutum ya ce ya saki mata saki 1000, akwai mai saki 100, akwai mai 99, akwai mai 77. Duk ya sake ta wannan sakin. Wai ran shi ne ya ɓaci. Shi yasa shari'a musulunci take da daɗi malam. A zo a tara mutane, a kawo shi a mai bulala ko da 10 ne gaban jama'a, a tsula mar bulala kamar 10 zuwa 20, gobe ba ya ƙara ba, kuma zai zama wa'azi ga wani. Ai bulalan nan tana da kyau malam, bulala ba kuma gaban jama'a, gaban yara, su riƙa cewa jiya aka zane baban suwa ne. To kaji, jiya aka zane shi. Eh, to yayi wasa da Qur'ani. Jama'a, yin wasa da littafin Allah yana sanya fushin Allah. Ana ganewa? Idan an ɓata maka rai, so nawa kake ɓata, kake fusata Allah? Ka san iyaka fusata Allah so nawa kake yi? Mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu ji tsoron Allah. So don haka wannan dai mun ji. Babban malami al-Imam Ibn Kathir a cikin littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, shi ma ya ɗan yi ƙarin bayani dangane da wannan aya, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yace wannan aya mai daraja rafi'atul lima kana alaihi al-amru ibtida al-islam. Farkon musulunci da al'amarin kowa yana irin katobarar da ya ga dama ne, sai wannan ayar ta zo ta ɗauke katobarar. Mecece katobarar da suke yi? Min anna rajula kana ahaqqu bi raja'ati imra'atihi, mutum shike da ikon dawo da matarsa, wa in tallaqaha mi'ata marra, ko da so 100 ya sake ta, matuƙar tana cikin idda, Ya ce ya saki ya dawo, ya saki, ai ta wasa da littafin Allah. Falamma kana hadha fihi dararun ala zawjati, tunda hakan cutar da mata ne, shi dai bai sake ta ba bare ta aure wani mutumin kirki. Jama'a, muna ganewa? Bai sallame ta ba bare ta auri wani mutumin kirki, yana ya saki ya maida, ya saki ya maida. To daga nan qasarahumullahu azza wa jalla ala thalathi talaqatin, sai Allah ya dakatar da kowa a saki uku. A baka dama ta ɗaya, a baka dama ta biyu, a baka dama ta uku. To lalle dai duk abin da mutum zai yi ɗaya biyun nan yayi, in aka tafi uku magana ta ƙare, ya nuna cewa auren ba ya da daraja a zuciyarka. Wa abaha raja'ata fil marrati wasnataini, an baka dama kamar kayi kome karon farko da karo na biyu. Wa abanaha bil kulliyati fi thalitha, a karo na uku sai aka ƙwace matar, aka ce a'a, ya isa haka nan, ta je wajen wani ta gwada sa'a. Ana ganewa? Ta je wajen wani ta gwada sa'a. Akwai fa wanda zai zo yana kuka, ya saki matar shi yana kuka, ƙato za ka gan shi ƙaton banza ƙwarai kuwa. To ya saba shari'ar Allah, yana taɓo fushin Allah akan mu gaba ɗaya, yana kuka don Allah a sanya za a yi da shi, wallahi in matan nan bata dawo ba zai mutu. To ka mutu man, ai an huta da kai, me ya amfanin ka? Ka daɗe baka mutu ba, wai mutuwa zai yi. Ka ji sakarci. Shi yasa ake so ka yi ilimi, ka yi ilimi, ka san addini. Dan dai ba hukunci haka kawai. Yanzu ka je kana tukin mota, kana tuƙi kana waya abunka, alo, kana ta yi, masu kame su damƙe ka, ka ce mantawa kai, ka manta ne ko is an important, ce okay, kai ma tare da zaka is important abin nan, sai a rubuta ma kuɗi. Ko ka ce baka sa belt ba, wa aka taba kama bai sa belt ba? In ka ce ka manta, me suke cewa? Dama aikin su ne su tuna maka. Sai a rubuta mutum 5,000 ko 10,000, sun tuna maka, reminder kenan babba. Inda za a ƙyale ka tafi kyauta, an jima ma za ka ƙara yi. Amma in kana jin zafin 10,000 nan, malam, da ka shiga mota ka jawo belt. Mutum a ƙyale shi ba doka sai ita tsula tsiya. Mutum a bar shi ba doka zai ta yin abin da ya mashi daɗi. To don haka kuma abin da muke yana fusata Ubangiji, don wasa ne da littafin Allah. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka dai wato wannan kenan. To Imam Abu Dawud a littafinsa Sunan Abi Dawud ya yi babi, yake cewa babu fi naskil muraja'ati ba'da talaqati thalath, babin da ke gwada an shafe mai da mace, an goge shi bayan mutum ya yi saki uku. An gane wannan ko? Abdullahi dan Abbas da ya tashi magana kan wannan aya da muka wuto baya, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna, har zuwa ƙarshe, yake cewa zalika anna ar-rajula idza talaqa imra'atahu fa huwa haqqu bi raj'atiha. Idan mutum ya saki matarsa shike da iko ita dawo da abunsa, isa ke dawo ko da ya sake ta so uku. Sai aka shafa wannan aka kawo at-talaqu marratan. Hadisin yana cikin Abu Dawud, hadisi na 2195. To Abdullahi dan Abbas har yanzu yake cewa nasku da aka yi, a shafe wani hukunci a kawo wani hukunci, ba wani bakon abu ba ne, saboda Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin, mun mutu ta baya.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Sai wata aya, wa idza baddalna ayatan makana ayatin.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل.
Akwai wata ma, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Sai ya ce wa inda
وعنده أم الكتاب.
Duka waɗannan ayoyi suna gwada maka tabbacin ana ɗauke wata aya a kawo wata aya a madadinta. Ana ganewa? Sai dai in jayayya da washin ƙwaƙwalwa mutum yake so a yi. Amma in ba haka ba, Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin, ba mu taɓa shafa wata aya ba, aw nunsiha na'ati bi khairin minha, za mu zo da wadda ta fita, aw mithliha, ko irinta. Kenan akwai nasku din ko?
Sannan kuma idza baddalna ayatan makana ayatin, in muka canja aya muka kawo wata a madadinta, to Allah ta'ala dai shi ya san abin da yake saukarwa. Wani wuri Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu, Allah yana shafe abin da ya so, yana tabbatar da abin da ya so. Kuma ƙarshe dai Ummul kitab yana wurin Allah gaba ɗaya. Farkon abin da aka fara shafewa ba shine alƙibla ba? Qad nara taqalluba wajhika fi
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Sai ya ce
فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Barakallahu fik. Kaga in ka kalli wannan aya, muna ganin yadda kake jujjuya fuska ya Rasulullah, kana kallon nan, kana ta kallon sama, ko za ka ga wahayi ya zo ya ce ka daina kallon Baitul Maqdis, ka dawo kallon Ka'aba. Sai Allah ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. Duk mun yi wannan a baya, za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da zuciyarka ta kwanta da ita. Daga yau fa walli wajhaka shatar masjidil haram. Ashe kaga kenan da ga yadda ake, yanzu kuma ga yadda ake. Wasu ma suna cikin ruku'u aka ce musu ai an canja alƙibla, yanzu nan ake kallo ɗakin Ka'aba. A haka suka juya saboda biyayya, suka koma suna kallon can a cikin sallah. Ba su ce bari mu gama wannan ba. Ka san mu idan mutum yana cikin laifi aka mai wa'azi sai ce to daga wannan bari in karasa. Wai bari in karasa, kamar yana da garantin rayuwarsa har sai ya gama laifin nan. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya ƴan uwa masu daraja, mu riƙa lura da ainihin waɗannan dokoki. To don haka Allah ta'ala yake cewa ko wa zalika bi anna rajula kana idza talaqa imra'atahu, wannan duk mun karanta, fa huwa ahaqqu bi raj'atiha wa in talaqaha thalathan fa nusikha dhalika bi talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin, shi ma da cikin Sahihun Nasa'i. To faɗin Allah ta'ala da ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, idan saki ya kai ɗaya biyu, yanzu tsakaninka da matarka saki biyu ne, sai ka daidaita zaman aurenku. Ke ma ki daidaita zaman auren ki, san cewa yanzu kina gabar da in aka jefe ki to fa kin tafi kenan, sai ki kiyaye. Kai ma ka sani daga wannan karan fa sai dai kai ta kame kamen neman malamai, ka nemo liman Malam Jamilu da sauransu, ka nemo su Alaramma, ka nemo sauran yan uwa da su Malam Hassan Almisri da sauran bayan Allah duka tattaro gaba ɗaya. Ka ce to fa na yi wata katobara, ina so ku zo ku ɗauke zunubin ni in samu ina wurin. Iyakan magana kenan. Ko mutum bai ma karara ba, so yake ka ɗau zunubin shi ya ɗau amfanin. Da an yi magana, a'a, ni malam wane ya maida mun aure, malam wane, kuma ko lahira aka je kai zai nuna. Yauwa, malam wane shi ya maida mun matata, shi ya bani fatawa cewa za mu iya komawa. Jama'a, ana gane wannan? Wannan hujja da ka gani, idan mutum ya kafa hujja da kai a duniya, miki hana ya kafa hujja da kai a lahira? Can ya fi wahala, can ya fi wahala. Allah ya samu je da imani. So don haka ai idza tallaqaha wahidatan aw ithnaini, idan mutum ya saki mace saki ɗaya ko biyu, fa anta mukhayyarun fiha, kana da zaɓi kan matarka, ma damat fi iddatiha, ko ma damat iddatuha baqiya, matuƙar iddata tana nan, baina an taruddaha ilaika, ko dai ka dawo da matarka nawiyan islaha biha, kana shirin kyautata mata, kana da niyya mai kyau, za ka dawo da ita ne da kyakkyawan niyya, ko ka rabu da ita da mutunci. Jama'a, muna ganewa? Ka dai san daga wannan karan in aka ƙara saki to magana ta ƙare, to sai ka kiyaye. Wa baina an yatrukaha hatta tanqadiya iddataha, ko mutum ya batta idda ta ƙare, fatabina minka, ya zama shikenan babu wani abu tsakaninku. Wa tutlika saraha muhsinan ilaiha, idan mace ka sake ta saki ɗaya, har ka samu ka ƙara yi saki biyu tsakaninku, saki ɗaya ya gudana, saki biyu ya gudana, to daga nan, tun daga wannan saki biyun ka yi wani aiki. In za ka zauna da ita saboda Allah, to ka dawo da ita aurenta, ka zauna da ita saboda Allah. Idan ka san ba za ka zauna da ita saboda Allah ba, za ku ci gaba da rikici da yin abin da bai dace ba, gara ka bari ta gama idda, ka sallame ta, ka kyautata mata, ka mutunta ta, ka kyautata mata, ka yi abin da ya kamata, sai ka sallame ta. Jama'a, muna gane wannan? Sai ka mata ainihin wannan ƙoƙari, ya zamanto ko da ta rabu da kai, to dai za ta riƙe wannan mutuntawa da ainihin kai mata. Suna ainihin kawo hujja da Alhassan ɗan Aliyu.
Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Da yake malamai ko malaman tarihi sun ce mutum ne wanda yake da yawan sakin mata. Ana ganewa, an samu yawan sakin mata, an ce ya auri mata sun fi 30, wasu tarwaya sun fi 40 matan da ya aura. Yana yawan sakin mata, har ma mahaifinsa ya zo ya yi ilani, ya sanarwa, ya ce: "Ya ku jama'a, la tuzawwijul Hasan, ɗana Hasan ka ku sake bashi aure, fa innahu rajulun mitlaq, mutum ne mai yawan sakin mata, kar wanda ya bashi shi, ku ƙyale shi, ku daina bashi aure." Mutane ko nan take suka mayar da suka ce: "Ina jikan manzon Allah, wallahi duk wanda yake so ya zo ya nuna mu bashi, in ya so ya riƙe, in ya so ya saki, mu dai mu samu iri cikin gidan manzon Allah." Ana ganewa ai, ya ma auren ya saki, jikan annabi ya zo ya aura ya sakin din. To kaga ai baban yayi adalci, su ma mutane sun wa kansu me adalci. To shine wata rana ya auri wata mata, an ce mata ce kyakkyawa, diyar manya, kuma mace ce diyar mutunci. To ka san mata wani lokaci bakin su bai da burki. Eh, wani lokaci, ba koyaushe ba, mata ba, wani lokaci mata bakin su bai da burki. Eh, ba su duba magana, kawai sai su saki. Haka suke yi, sai ka yi haƙuri da mace. To ita ma mace sai ta mai kato ran da aka kashe mahaifinsa. Bayan kashe mahaifinsa Aliyu dan Abi Talib, sai aka yi masa mubaya'a, sai ya zama sarkin musulmi. Ai abu biyu ne ya same shi, bakin ciki da me, in ma mulki ne da farin ciki ko, amma ka san ɗa ya fi bakin cikin mutuwar ubansa. Da ta zo madadin ta mai ta'aziyya an kashe ubansa, an kashe Aliyu dan Abi Talib, sai ta ce: "Ina maka murna da samun khalifanci, wato madalla da mutuwar babanka, yau ka zama sarki." Haka ne fa, amma rashin iya magana ne. To wannan katobara da ta yi, sai ya ce: "Anti taliqun thalatha." Ran sai ɓace, ce: "Na sake ki saki uku." Daga cikin masu kafa hujja da saki uku nan sun kafa hujja da wannan magana, "Na sake ki." Maganan tana cikin Tafsiru Ayatul Ahkam na Imam Sabuni da dai sauran littafai. Ce: "Na sake ki saki uku." Bayan ta gama idda za ta tafi gida, ya ba ta kuɗi da suke cewa ya kai dirhami 800, wato wasu 'yan biliyoya a yanzu, kuɗaɗe masu ƙarfi ya bata. Da aka kai mata wannan dukiya da kaya da ya haɗa mata, sai ta ce: "Madalla da 'yar ƙaramar kyauta daga mutumin kirki, mijin ƙwarai, masoyina." Ana ganewa? Wannan magana da ta faɗa, ya ce wallahi in ba dan ba dama ba da ya dawo da ita, saboda ta yaba mai akan halinsa fiye da yaban kuɗinsa. Ashe kenan ɗazu mai ta yi ka tobara ta yi. In ka biyo mace da ka tobara ta kullum sai ka sake ta. Yan ka tobara ne malam, yan ka tobara ne, suna da ka tobara. Mu kuma ya kamata mu riƙa haƙuri, tunda Allah ya sa hankalinmu ya fi nasu. Sai dai akwai inda za a kai wasu abubuwan ana aikatawa, dole ba yadda aka iya. Jama'a, muna gane wannan? So ala ayi hal, suna kawo wannan a matsayin cewa yana daga cikin sabudda baka da aka yi dangane da ainihin irin wannan. Allah shine mafi sani. To ala ayi hal, yake cewa hadisi an samu gashi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, su'ila an qaulihi, an tambaye annahu sallallahu alaihi wasallama su'ila an qaulihi, an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da faɗin Allah da ya ce at-talaqu marratan. Kila, sai aka ce: "Wa aina thalithatu ya rasulullah?" To Allah ya ce saki saki biyu ne, ina cikon na ukun? Sai annabi ya ce: "Aw tasrihun bi ihsan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko dai ka riƙe ta daga biyun nan da mutunci, ko ka rabu da ita da me, da darajawa da mutuntawa. Au tasrihun, ai shi ma au ka sarraha da sakin kenan ko da ainihin ihsani. Wannan shine saki na uku, kamar yadda in ka duba Khulasatul Badr al Munir, juz'i na 2, shafi na 200 da ainihin 19. To sai annahyu an istirja'il mahari, an hana dawo da sadaki, ƙwace sadaki. Ƙwace me? Sadaki. Mutum ya ba da sadaki ya dubara ya amshe kayansa. Kai, wato mu ɗin ne, ba mazan ba, ba matan ba, kowa yana ji da ƙwarewa a mugunta, so yake dawo da. Kuma yanzu ka lura haka ake yi, a kai wa yarinya sadakin 100,000, a sa ta kayan 300,000 saboda bakan mugunta. Wannan al'ada akwai zalunci cikinta. Wannan al'ada ba al'ada ce mai zalunci a cikinta, mai mugunta. Ka ga mutum zai aure da ɗiyar shi, hankalin shi ya tashi saboda sai ya yi kayan ɗaki. Ku dawo auren musulunci ku zauna lafiya.
Ku dawo auren musulunci, irin auren da Annabi ya wa diyarsa. Ai diyarka bata kai darajar diyar Annabi ba ko? Eh, ba zai yi ba ko? To, Annabi ya aurar da diyarsa lafiya lau, yan abubuwan da ba a rasa bai bata na hannu wanda za ta riƙe a hannu, an ce da buta da yan abubuwan da bai gagara ba, yan abubuwa a hannu. Amma haka kawai ka samu ɗin kujeru a ɗakinsa, da ka je gaida shi ka kasa ɗin kujeru, kaga ka ɗora mai fitina. Yanzu ɗiya ta zama fitina gare shi. Don haka duk wanda ya haifi mace sai hankalin shi ya tashi, da ya sa akwai fitina gaba. Ana ganewa ai. Amma idan ana auren musulunci an zauna lafiya. Ɗau matar ka sa takalmi ki bi mijinki, in ka je ku kwanta a tabarma, wannan ya rage naku. Duk inda za ku kwanta za a yi aure, kai za ka shirya kayan ɗaki. Ga ka'idan musulunci miji ke kayan ɗaki. In ka ga dama ka bar ɗakin ba kaya, ka bar ɗakin ba kaya. Mazajen
Su masu neman auren wanda ma aka kai ne sai an dawo da su.
Ba su yi ba. A'a, maganar lefe kafin mu je kan shi, ai tunda na ce auren musulunci, misali wa ya ce ka yi? Kowane malami zai zo ya halatta maka lefe, bai da wani dalili. Babu wani malamin da zai zo ya halatta maka lefe ko kayan ɗaki. Wato duk abin da zai zama fitina ya hana addini, wannan abin ƙarshe zai koma haramun ko ya koma bid'a mai muni. Kuma me yake hana aure a yau? Wai idan ya aure ta ai ba zai yi kayan ba. Matarka ce ko matar shi? Kai za a yi wa kwalliya ko shi? Kai za a yi wa kwalliya ko shi? Wa ya aike ka shigar da kanka cikin fitina da cin bashi? Wa ya sa ka? Jama'a, shari'a tana da daɗi. A yi a ƙulla abu gaskiya akan gaskiya. Mafi yawa maƙaryata ne mu, maƙaryata. Mutum yana so ya ƙarya ya yi akwati 15, wani ma ya ce ana wuce 15 akwati, akwati 15, me za a sa a ciki? Akwati. Haka wannan fitina ce, fitina ce cikin al'umma. Wa ai dan taima kwalliya, a ni ban so ta katta mun, zan siyo, a ƙyale mun haka, ban son kwalliyar. Kai kuma ka ce sai an maka gado mai faɗi, wai gado mai faɗi da katifa iri kaza da kujeru iri kaza da abu iri kaza. Duk mun ɗora kanmu a fitina. Kuma inda na gode wa Allah, duk yadda mutum ya kai da nuna isa wajen aurar da ɗiyarsa, idan wani ya yi nashi sai a rena naka, ko ba haka ba? Kuma wani daɗi kan daɗi da yake burge ni, da zaran yau ka ƙura kanka an yi zanin gado iri kaza, tana zuwa ɗakin wata sai ta rena nata, sai ta fara neman wancan. To shi ma da ta je ɗakin wata sai ta ga wani, tana neman ta canja. Haka za ta ƙare a canje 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 har mutuwa ta riske ta. Jama'a, a tsaya abu Allah a zauna lafiya mana. A bi Allah a zauna lafiya, a ƙulla auren nan tunda addini ne auren nan, a ƙulla auren nan domin Allah mana. Inda da lokaci da na kawo mana misalan aure da aka yi lafiya, aure masu albarka, aure masu albarka. To kaji, za ka yi akwati, eh, ka yi kaji a ɗakinka. Za ka yi kayan mata, eh, ka yi ka aji. Wai akwai wasu mata da suke duba kaya in yayi su tantance idan kaya yayi. Wai har mata ake turowa saboda rashin kunya, rashin kunya, wai mata su zo su duba ɗakin da za ka aje ta. Ɗakin ya musu kaɗan wannan, wai sai su gaya wa miji a canja. Ai kaga an fara da rashin mutunci, da haka za a ƙare. An fara da rashin mutunci, wai ɗakin bai mana ba, a nema mana ɗaki da ya mana. Subhanallahi. Lallai limamai kuna da aiki. Eh, limamai ba kuna da aiki gabanku. Wai ɗakin bai yi ba, to in ma bai da gidan gaba ɗaya fa yaya? Shikenan ba zai aure ba? Jama'a, a zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ce ya Rasulullahi, aure nake so. Ce to yanzu ya za a ce sisi kuma ban da shi, kuma lalle ina buƙace. Amma saboda mahimmancin auren, Annabi ya ce je ka wajen Uthmanu ya baka sadaki. Ni na ce baka sadaki. Yanzu kai Alhaji da za a turo wani a ce ba shi sadaki, ba ce za ka rena ka ba? Annabi ya tura wurin Uthman saboda mahimmancin aure, sunna ce. Ba a ce a to wanda bai da ko na sadaki ya zai ciyar da ita. Aka je aka bado sadakin, ko ba haka aka yi ba? Kaga wanda bai da sadaki ina gida, ina kaza, ina kaza, amma bai sa an fasa auren ba, an ci gaba.
Har aka kai lokacin da auren ma Allah bai yi shi ba. Ko mun san kissar. Jama'a, wani lokaci aikinmu yana gwada anya mu mabiyan Annabi ne kuwa? Anya Annabi Muhammadu muke bi? To wannan gaba tana da muhimmanci, a yi haƙuri mu tashi a kanta, domin wannan gaba na ƙoƙarin ƙwace sadaki, mugunta da ake kullawa mace ko dubaru da ake wa mace ta yadda za a ƙwace sadakin ta dubara, dole ma ta haƙura ta ba da. To insha Allah sai mu tashi akan wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.